Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba.
Kai, wannan irin kuɗi haka, lalle yau ka yi ciniki da yawa.
Kai, cinikin jiya da yau ne fa, ba iya na yau ba ne.
Dole ni ma in canza salon irin tawa barar, domin ni a kwana 3 zuwa 4 bana samun irin wannan kuɗin.
Ai dama salon irin barar taka ya zama tsohon yayi, ni ma da nake larurar ido baka ga bana fita da kati ba.
Gaskiya ni ma canza salo zan yi domin na ga samu na yayi baya.
Ni har ka tuna mana da wani ɗan renin wayan mutumi ma wai da ya bani kati na je gida na same shi.
Kai, me zai kai ka irin gurin waɗannan mutanen? Ƙarshe ba zai wuce cewa ya maka wa'azi ba.
Shi ɗin ma ya fare mini, na taka masa birki, ƙarshe ya bani sadaka ya haɗa mini da katinsa.
Irin waɗannan 'yan latsin ne, ni bana ma tsayawa in shaurare su.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan, ba don mutuwa ba.
To shikenan, na gode. Ah, oh no, zai yiwu, zai yiwu insha Allah, in Allah da zai yiwu. Thank you. Eh. To na gode, na gode ƙwarai.
Ɗan haro-haro tittille nemi kuɗinka, idan ka samu kuɗinka to ka kashe su ta hanya mai kyau. A kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Wai, Haru.
Eh, na'am yayana.
Ina fitowa ina ɗan jin waƙa.
Eh wallahi, ai aiki sai da nishaɗi.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To ka san abin da nake so ka yi?
Sai ka faɗa yana.
Duk wani memba na gidan nan.
To.
A je a gaya mishi mu haɗu a falo. Ina so in ga kowa da kowa a falo. Hatta wanda baya nan, ka bi shi ko a ina yake ka gaya mishi ya dawo mu haɗu. Maza.
Amma yaya ga ka kaman cikin farin ciki kowa ganka. Amma kalamanka da umarninka na nuna kaman ba lafiya ba.
Ba lafiya ba shine zan kasance cikin farin ciki.
To kuma haka Ta tura general kenan.
Ka je ka min abin da na saka. Je ka.
An gama yayana. An gama yayana. An gama yayana.
Na Ogere.
Allah ya taimake ka, Allah ya biya ma bukatarka.
Ina fata ka iya girka abincin gargajiya.
A a a a a ranka ya daɗe, Allah ya baka nasara, ai shi na fi ƙwarewa. Ai PhD gare ni. Kaga na iya ɗan wake, na iya tubani, na iya dambu, na iya fate-fate. Shine wannan yaran namu na Zaria suke cewa gwate. Duk wani abinciccika da ka sani na gargajiya, zogale da rama, dinkin yaɗiya, na haɗa maka.
Abin da nake so da kai.
Na'am.
Yau duk abubuwan da ka lissafa min nan na abincin gargajiya ina so a yi su a gidan nan.
Za mu yi hadda gurasa, abincin annabawa. To su yanzu Alhaji, wayannan yaran su da ba sa cin abincin gargajiya, ya za a yi da su nasu?
Ba su kaɗai ba, har na zamanin ma akwai waɗanda za ka tsuntsunta ɗaya ɗaya ka girka su. Ka gane ko? Madalla. Kai kenan. Kai kuma Khalifa, ba Nasir mukullin mota ɗaya. Ba Safwan mukulli ɗaya. Duka da ku za mu fita yanzu. Kowa ya tuka motar, ku biyo mu. Mu je. Kai kuma ka je ka fara shirya yadda za a yi waɗannan abinci. Ku zo ku same ni a wajen mota.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Na san dukkan kun ƙagu ku ji dalilin da ya sa na sa kayan nan wanda ba ku saba gani na ina sa su ba.
To ai yayi ba ma wannan ba. Na fi kowa ƙaguwa ma da ni in san dalilin sa kayan nan. Ko a ƙauye da yaya da muke zaune a ƙauye, in ka sa irin wannan kayan to sanyi ake yi. To amma yaya ba sanyi ake ba, ka ɗauko wannan kayan ka ƙaƙaba a jikinka. Haba yaya.
Yanzu haka babban yayanmu ne wanda ya kwashe shekaru 20 a ƙasar Amurka. To yau zai sauka a filin jirgin saman Abuja. Shi yasa nake so dukkanku mu ɗunguma mu bar Kano yau zuwa Abuja don jirgin ƙarfe 4 ne.
To amma me yasa dan za mu taro shi sai kai wannan shigar? Fi sabilillahi. Haba.
Su ne ya kamata su yi min wannan tambayar ba kai ba, saboda su ba su san yayi Balele ba. Kai ne ka san shi, ka san halinsa.
Haka ne, amma dai yanzu ba gashi kayan shigan al'ada tsab ba? Kaga da kowa ya ganka haka ga al'ada ko? To in dai yayi Balele da na sani, in dai Balele da na sani ne, to wallahi haka ba burge shi za ka yi ba. Faɗa dai sai ka sha. Kuma wallahi yara, Allah ku yi addu'a, ku yi addu'a, Allah ya sa yayi Balele kada ya zauna gidan nan. Dan in ya zauna a gidan nan, wallahi sai ya kuntata muku yadda ya kuntata mana tun muna yara. Allah, fi'ili da fi'ileke. Eh, in dai kana ma fi'ili da fi'ileke, in ka siya ma ya Balele, to ka daga.
Wai, mutum ne mai zafi ko kuma yaya ne?
Kai, duk abin da zan gaya maka akan yaya Balele, to nafila ce, ka bari sai ka gani. Ni da na gaya muku wallahi ku yi addu'a. Allah sa kai ya zauna gidan nan.
Mutum ne shi mai tsari kuma mai son al'ada. Wannan dalilin kaɗai shi yasa na sanya waɗannan tufafin, saboda na san in ya ganni a cikinsu zai yi farin ciki.
Ba dai daga Amerika zai zo ba?
Daga Amerika!
Ni tun da na ji zai zo daga Amerika na ji daɗi sosai, saboda na samu opportunity da zan je in buga ƙwallo na a ƙasar Turai.
Eh, to kai sa'a tun da daga Amerika din yake, in taku ta zo ɗaya ya rakaci ka ku koma. Allah ya sa Mariya ya rakace ku tafi.
To kuma shine har wani zaka ce wai dan ya zo ba za a samu walwala da kwanciyar hankali ba a gida?
Kai ka san shi ne? Ana magana na yan uwantaka kana sa baki? Kai ba akwai antivirus ba? Ana ce antivirus ko? To shi anti walwala ne. Shi in dai har lamarin walwala ne shi baya so. Ya ga ƙwaranka a waje? Yanzu zai faɗa.
Gaskiya ni dai yanzu jikina ma yayi sanyi.
Ai ka nemi ruwan zafi.
Tun da ake ta faɗansa ba a taɓa faɗan cewa mutum ne mai son barkwanci ba, amma an dinga yi aka, wallahi zuciyata har ta fara tsinkiya.
Ai ina gaya musu su san halin shi kafin ya zo. Kai yanzu zai hargitsa mana gida. Gara su sani kafin ya zo. Sai zai hargitsa mana gida ba muna cikin walwalan mu.
Shi kenan dai, ina ganin tashi za ku yi mu je mu yi alwala mu yi azahar, in ya so sai mu kama hanya tun da jirgin ƙarfe 4 ne. Bismillah, mu je, mu je.
Su san halin sa ne kafin mu je.
Eh, mu je, mu je.
Ya bole ne? Allah sa ka zauna a gidan nan. Allah ka sa ka zauna a gidan nan.
Ai ni jikina yayi sanyi, ga ni mai son janyo magana. Ga ni mai son janyo magana abubuwa. To.
Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance. Waye iya aike zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ai ya fi a ce ka tsira a kwance.
Haruna.
Mutum ɗan
Kai, wallahi ba zai ba. Wada?
Haba Haruna, wai me yake damun ka ne tunda mutumin nan ya dawo gaba ɗaya kana cikin damuwa? Me yake damun ka ne da Allah?
Kaga Wada, ba za ka gane ba ne. Kaga wannan mutumin? Kaga da ƙa'ida da sharaɗi da dokoki irin na yayi Mahadi ko? To wallahi wannan mutumin shi na yayi Mahadi na fi ne akan na wannan mutumin. Duk wani abu da za a tsara a shirya, in dai ba shi ya tsara ba, to wallahi kawai ba iya ba. Wannan mutumin tsohon ɗan tiredi ne na ga maka. Ɗan gargajiya ne, tsohon ɗan tiredi ne.
Ba tiredi ba, traditional.
Traditional, tsohon ɗan traditional ne, ɗan gargajiya ne. A duniya wannan mutumin da kake ga baya so ya ga ana walwala. Duk abin da ka yi zai ce kai, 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 kai. Duk abin da ka yi zai ce kai, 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 kai.
Haka ne?
Wannan mutumin. Kai na.
Ka ce wato gida zai ƙara ɗaukar zafi kenan.
Kai, ku zai wa zafi. Wallahi ku zai wa zafi. Ni nan da ka ganin nan, dama ban sa ka ban ji ɓarawon hula. Wallahi in dai anan zai zauna, in dai anan gidan zai zauna, wallahi garan koma ƙauye. Garan koma ƙauye, dama ina da jaki yana nan, Keken shanu na nan, gona ta dama na ce kara ba da haya. Wallahi ni garan koma. Ina, wallahi ba zan iya ba.
Kaga Haru, kar ka damu, in Allah ya yarda ni ɗin nan zan nemo mana mafita.
Wallahi dole in damu.
Ba komai, ka kwantar da hankalinka.
Ba za ka gane ba ne.
Zan samu mana mafita, kar ka damu.
Wada, wallahi ba za ka gane ba. Allah dole in damu. Ni na san me nake ji wada. Ba za ka gane ba. Zama mutumin na a gidan nan Allah ba alheri ba ne. Allah.
Wai, look, abin yana bani mamaki. Me wannan a jikinka ne?
Yaya, ba kai ne mutumin da kamar shekara 20 baya kafin ka tafi Amerika kake son ganin an sanya tufafin al'ada ba? Shi yasa na yi ƙoƙari na sanya su saboda kana saukowa a jirgi ka gansu a jikina ka tuno al'ada.
Madi, shekara 20 ba kwana 20 ba ne. Kuma na yi tunanin wayewa na duniya ya zo muku. Amma ko a ƙauye yanzu ci gaban ya zo da ba za a iya irin wannan shigan da kuke ba.
Ko ka manta al'ada ne?
Gaskiya ni ko kaɗan ban ga kyanku a cikin wannan tsokokaran da kuka sa.
To, duk ba wannan baya, mai girkinmu ya yi iya ƙoƙarin shi ya samar da abinci kala-kala na gargajiya duk saboda kai. Don haka ga sunan, sai ka zaɓi wanda kake so ka ci. In har ka manta suturar gargajiya, to na tabbata ba za ka manta abincin gargajiya ba, tunda tun a ƙauye su muke ci. Don haka ga sunan, ka zaɓi wanda kake so ka ci saboda kai muka yi shi.
Madi, ai wannan da kenan. Amma ni a nan yanzu ban ga abin da zan iya ci a nan wurin ba.
Ga fi'ili.
Yanzu yaya, kana nufin ba za ka ci abincin gidana ba kenan?
No, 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 ba haka ba ne. Zan iya cin abinci gidanka, amma in so samu ne a ɗan samu mun farfesun kayan cikin ƙaramar dabba. Shi ne kawai abin da zan iya ci.
Na san dai duk cinsa ba zai cinye kayan nan gaba ɗaya ba.
A tun da ɗabi'a ta canza, ka sani ko ya fara shaye cikin yara rake?
To, Mamman, yanzu abin da ya fi, ga wannan kuɗin. Ka je daidai kwana kuka gangaren makaranta Alfurkan ɗin nan. Akwai wata mata mai sai da naman rago, sai ka siyo farfesun kayan cikin ƙaramar dabba, sai ka siyo mishi. Kai kuma Nasir, ka karɓi mukullin mota a wajen Halifa, sai ku tafi tare. Maza ku je ku kawo mishi tashi.
Ah, excuse me please. Ala ku mun da cigarette. Kwali ɗaya.
Ya zama ɗan iska wallahi baya.
Yaya, sigari kuma?
Of course.
Eh, na san inda ake siyarwa.
Ka san hayaki yanzu sai ya rake masa ciki.
Ai yanzu rayuwar sai da sigari, inda an yi rayuwa ba sigari. Gaskiya yanzu ba zan iya yi ba sigari ba. Just in kun samu ku mun kwali ɗaya.
Ah, ku je ku jira ni a waje, zan ƙara muku kuɗin. Wannan kuɗin ba zai isa ba.
Yaya!
Maganar farfesu a je a nemo mishi ko a ina yake. Amma maganar sigarin nan, kada wanda ya sake ya siyo sigari aka kawo gidan nan.
Baba, kada fa mu je fa kuma mu dawo ya ƙara mai da mu fa.
Ina magana kana magana? Yaya zan dinga magana kana wani tawili daban?
Farfesu kan ai sai dai mu yi ta wajen zurat. Ta nan ne kawai za mu iya samun, tunda akwai wajen abinci kala-kala.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan ba don mutuwa
To baka ce alhamdulillah.
Na yi a zuciya, a'a.
Buɗe masa ma, je ka buɗe mara.
Kai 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 kai, mahaukacin ina ne? Dan na iya dan iya zan ci dan zan buɗe.
Nagarta sirri Ce babu kalaman daga zance, waye iya aike zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ai ya fi a ce ka tsira a kwance. Hutun ɗan jaki
Haru.
Na yaya.
Dama a nan kake ko kuma jin labarin zan zo ne sa ka zo nan?
Ah, ai yaya. Ai na kwan biyu a nan ai. Ka san da yake ina da ciwon suga ɗin nan, to kuma ina ganin likita akai akai. To zirga-zirgan daga ƙauye zuwa birni, yakan ɗan ban wahala. Eh, shine sai yaya ya ba da shawara ya ce in yi zamana kawai a nan.
To shi Mahadi ne ke kai ka asibiti?
Ƙwarai kuwa, shi da kansa. Masha Allah, yaya an dawo?
Na dawo. Sun tafi siyowa.
Dama kuma ni na fi son sigarin ma akan farfesun.
To ai lokacin da suka dawo sun ce mun farfesun kawai suka samu, ba su samu sigari ba.
To ba laifi.
Ai kai wallahi yaya ya zama ɗan iska. Allah. To mutumin da da ƙananan kayan ƙasa zai ce maka ba Yahudi ne yanzu.
Wannan sai a kwashe su a shiga da su ciki ai.
To a kwashe kayan ko? To sai mu kwashe kayan ai. Na ɗago mu fita ne wallahi. Mu kwashe kayan da za a fita da su waje.
Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance, waye iya aike zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ai ya fi a ce ka tsira.
Amma dai na ga yara sun kawo min farfesu gashi har na gama, amma ba su kawo min sigarin ba.
Yaya, dan Allah ka daina maganar sigarin nan a gaban yaran nan.
Me matsala dan na faɗi ra'ayina a gabansu? Yanzu fa rayuwar 'yanci ake yi. So kuma waye yana da freedom da zai iya faɗin abin da yake da ra'ayi a kan shi. Kuma na kula da kai tun da na zo gidan nan babu human rights. It's wrong.
Yaya, muna iya ƙoƙarinmu a tarbiyyar yaran nan fa. Yanzu kaga yaran nan, kaga Mamman, kaga Nasir. Lokacin da zaka tafi su kaɗai ka sani. Amma Khalifa da shi da wannan baka san su ba. Maimakon tarbiyya sai kuma a dinga tafiya ana tufka ana warwara.
Ai Mamman da na san su, amma shi Khalifa da Safwan su ne ban san su ba.
Sosai.
Kana nufin wannan shine wanda ka gaya min cewa ka sa sunan baba?
Shi ne.
Wonderful.
Ya kamata ne tunda ka zo yanzu ga su kuma sai ka nuna musu abubuwan da ya dace wanda za su san ka su san cewa yes suna da uban da ko da na kauce za su riƙe ka hannu biyu. Amma maganar sigari a gaban su raina baya so wallahi.
Wait, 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 wait. Give me your hand, my boy. Shake me, feel free. Give me your hand. Yes. I like you.
To shikenan, shikenan.
I like this boy.
Eh, na ji mai gyaran nan ya kawo mota nan, je ka karɓi mukullin sai ya yi parking ɗinta. Na ji ya yi horn.
Nagarta bambar kalma zumunta sai ta kama
Ni fa gaba ta kai mu da yake cin kazan nan. Domin ni rabona da in ci kaza irin wannan. Allah sarki. Tun yaya tana dare wallahi.
Kai, wada. Ni fa ina kuka nake cin kazan nan. Don kazan nan ni ba daɗinta nake ji ba, kawai ci nake wallahi.
Saboda me?
Saboda dawon wannan mutumin. Duk da dai na ga ya dawo ba a yadda tafi ba. Amma sai wani fi'ili yake yana wani doro. Kuma a Amurka ma ba komai ba ne ba. Ba wata tsiya bace a Amurka, amma an ga shi aka yi da kasancewa irin a gidan shugaban ƙasar Amurka yake aiki. Direban tasi ne fa can ma.
Ai na ɗauka ambasadan Najeriya ne a can.
Menene ma'anar ambassador a Hausance?
Ma'anar ambasada wakilin ƙasa ne a can.
Wakilin ƙasa ko? To shi sai dai ya zama wakilin ƙasar noma. Tunda daga noman ya wuce can ba wai daga makaranta ba.
Kana nufin ko makarantar boko bai yi ba?
Amsar ka faɗa ba tambayar ba fa tambaya kai ba. Wannan amsar ka faɗa ba tambaya kai ba. Duk wannan filin da yake iya yin da yake yi bai taɓa zama a aji ba. Sai iya yi sai fi'ili. Taɓa nan anyanyanyanya anyanyanya anyanyanya ba abin da ya iya.
Shi ne kawai zai rinka nuna mana wani fi'ili kamar wani bature?
Wallahi ka ci rabonka. A to ayyarka bata gidan yanzu. Gidan wana ne? Ayyarka bata nan.
Watan na daɗe ban ji daɗi a rayuwata ba irin na yau.
Sai yau na ga maganin baba a gidan nan. Ashe Balele daman shine maganin baba.
Wannan ai shi ake kira gaba da gabanta aljaniya ta kauta.
Kuma ka san shigar da yayi, ko mu da muke yara wallahi ba mu yi irin ta ba.
Wallahi ba abin da ya fi burge ni kamar duk irin shirin da aka yi masa, duk ya kushe ya ce baya so. Uwa uba ma har sigari yake sha, yayin da duk gidan nan ba wanda yake shanta sai kai.
Ka ji munafiki. Ina ka ganni ina shan sigari? Kai, bari in faɗa ma dai yau kankat ka san me nake yi. Sai ka samu speaker ka ɗaga idan duniya kai kowa kowa ya ji irin halin da nake ciki. Tunda kai hanyar munafunci ita ce hanyar cin abincinka. To ni ma.
To me bambanci? Ai duk uwar ubansu ɗaya ne. Ba dai kawai mutum ya sha ya bugu ba ya zo cutar da shi a jiki. Kaga ko ai haka bai yi ba ai.
Kaga, na rantse da girman Kur'ani ka ci daraja a cikin gidan nan ne, da a waje ne baka isa ka mun haka ba.
Ah, ka ci abincin mana.
Kaga, ina ruwanka da cin abinci na? Kai, wallahi zan ma full service fa.
Iya gudi. Cikinka da yunwa ka ce ba za ka ci masa ba, kuma baka da kuɗin da za ka je ka ci. Ni haɗa zan yi in cinye ma gaba ɗaya.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Kai, ban ba na baka labari. Wan babban wansu babanmu ne fa ya dawo daga ƙasar Amerika. Amma ina mai tabbatar da cewa Allah ya sa ya zauna a ƙasar nan dan bana so ya koma ƙauye.
Me yasa kake fatan zaman sa a gidanku haka?
Ai na gane cewa zai cire mu daga kurkukun da baba ya samu.
Da wane irin alamu ka fahimci haka?
Tun kafin ya zo, baba ya nuna mana shi a matsayin mutum ne wanda yake da matsananin takura. Amma lokacin da ya zo, da ganin suturar da shigar da ya zo da ita a suturar shi da kuma tsarin da ya zo da shi, ya ba wa kowa dama ya yance abin da ya ga dama.
Gaskiya ne. Yayi yayi. Gaskiya ina taya ka murna.
To ka haɗa mana da addu'a.
Insha Allah, insha
Allah ya sa ya zauna a nan gurin kai ya tafi ƙauye.
Komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu.
Yaya Balele, mu fa yanzu kai muke kallo a matsayin babanmu, tunda duk iyayenmu sun rasu.
Mahadi, kada fa ku ɗora min aiki. Daga dawowata, to kuma da bana ƙasan, wa kuke kallo a matsayin babba?
Kai ne ɗin dai, shi yasa duk muka damu da nisan da kai mana.
Matsala ta guda ɗaya. Gaskiyar magana a yanzu ba zan iya karɓan ƙorafe-ƙorafen ku ba.
Haka za ka daure ka karɓa tunda girma ne Allah ya ɗora maka.
To bari ka ji. Inda na san kuna jira na da irin wannan matsalan, to gaskiyar magana ba zan dawo ba.
To shi kenan, yanzu mu ajiye wannan maganar. Tashi ka buɗe wardrobe ɗin nan, akwai kayayyakin da na siyo maka, ka zaɓi wacce za ka sa mu tafi masallaci.
Mahadi, ni zan sa wayannan kayan? Wannan birma-birman kayan da kuke bubbirma a jikinku?
To, yaya, idan baka sa ba, wane ne zai sa su? Saboda kai fa na siyo su. Ko don zuwa masallaci ai ya kamata ka fara sa su.
Mahadi, in na yi sallah da kayan jikina ba za ta karɓu ba ne?
Za ta karɓu, amma babu kamala, musamman ga dattijo irinka.
To dakata, ka cire amma ɗin, tunda ka san in na yi sallah da su za ta karɓu. Don haka gaskiyar magana ni ba zan iya sa waɗannan zirma-zirman kayan da kuke sawa ba.
Allah ya kyauta.
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai duk inda shi yake koyo ake, idanu shi ko gudun duka bako yake. Nagarta ita ko bata rushe tsarin tarbiyya ba. Nagarta bata kauce shafin haɗa kan al'umma ba. Nagarta bata zama halin dukkan bil'adam ba. Nagarta, nagarta.
Me za ka yi ne wai? Me za ka yi? Kala ba nan.
Ba za a bashi ba.
Haba malam, malla in alkhairi ne kai? To ka sani hakan bai hana wanda ya bayar samun lada ba. Ni kawai ka hana amfanar kuɗin a matsayina na marar lafiya.
Yaya muka yi da kai rannan a nan? Ya muka yi da kai? Faɗa min da bakinka, me yasa baka zo gida ka same ni ba?
Da ban zo ba amma ba ce maka ne ba zan zo ba aiko.
Idan ba dole ba, bara ba aba ce mai kyau ba. Ka zo na taimake ka saboda kai ma a gaba ka taimaki wani.
Zan zo, amma kafin nan fara bani sadakar da meniya ya bani.
Ba zan baka ba sai ka zo gida ka same ni. Wai tukuna ma. Duk lokacin da za mu wuce zuwa masallaci a nan muke tarar da kai. Idan an idar da sallah a nan za mu dawo mu ƙara tarar da kai. Me yasa ba ka yin sallah? To bari in gaya maka. In dai ba za ka dinga yin sallah ba, duk kuɗin da ka samu ba za ka amfani su ba. A banza za ka same su, a haka za ka same su, a haka kuma za su tafi. Ba za ka taɓa jin daɗin su ba. Duk abin da ka samu a lalace zai zauna in dai ba ka sallah. Ka zo gida ka same ni.
Nagarta Bambar kalma zumunta sai ta kama aminta alkhairi ya fi mugunta.
Zo mu tafi.
Allah ya isa ɗan baƙin ciki, 500 da asubar nan ta fari. Da an rage.
Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.